Wallahi dan Allah, yaushe annabi yake jin Hausa da har zai kalli wani ya ce ubale, ya ce na'am ya rasu?
A mataki na farko, abin da za mu fara tambaya wannan bawan Allah cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya je Isra'i, ko lokacin da manzon Allah ya je Mi'raji, ba manzon Allah ya sadu da annabawa ba? Wanda annabawan nan da manzon Allah ya sadu da su, kamar Annabi Musa da Annabi Ibrahim, babu shakka ba Laraba ba ne, da wasunsu, domin duk wanda ya sani cewa wato ainihin annabawa bai fi annabawa guda huɗu ba ne Larabawa a cikin annabawan da ake da su. To da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya je Isra'i ko da ya je Mi'raji, da ya magana da annabawa, ya jagorance su limanci na sallah, shin da wani yare ya magana da su? Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wula'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. Lokacin da manzo Allah ya ja sallah a Baitul Maqdis ga annabawa, ya sadu da annabawa a Isra'i, haka a Mi'raji da ya haɗu da annabawa magana da su, su Annabi Musa, su Annabi Ibrahim, da wani yare ya magana da su? Idan ka ce manzo Allah ya yi magana da su da Larabci ne, to su suna jin Larabci ne ko su Larabawa ne? Su suna jin Larabci? Annabi Musa ba Larabe ne? Ta yaya annabi manzo Allah zai magana da Annabi Musa da Larabci? An ka ce a ai su annabawan ne suka yi, in manzo Allah ne magana da su yaran su, to kaga kenan annabi zai iya yin magana da wani yare bayan Larabci, duk da cewa shi ba Larabe ne. In ka ce a Allah ne ya koya wa annabawan Larabci suka yi magana da manzo Allah, to shi ma dai ka gudu baka tsira ba, domin Allah da ya koya wa annabawa sa Annabi Musa Larabci a lokacin ya ba su ikon su magana da Larabci, shin ba zai sa wannan ikon ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya magana da yaren da yake so yayi ba, daga ciki har da Hausa, in manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga dama ko ya so ya magana da Hausa, ko da kwa shi ba Larabe ne, ko da wani yare ma, in Allah ya ga dama zai sa ya magana da Larabci. Da haka manzo Allah zai iya yin magana da yaren da ba Larabci ba, zai iya magana da yaren da ba Larabci ba, duk da cewa shi manzo Allah menene? Balarabe ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a mu'jizarsa yayi magana da damo yankakke, an yanka damo, manzo Allah ya magana da shi. Manzo Allah ya magana da bishiya. Manzo Allah yana jin tasbihin tsakoyi, yana ba wa sahabbai labari. Manzo Allah yana ba da labarin cewa abu kaza yayi magana. Manzo Allah yana jin dabino yayi kuka, kututturan dabino ya kuka, manzo Allah ya ba da labari da abubuwan da suka yi kama da haka duk a cikin mu'jizozinsa. To Allah da ya ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama magana abubuwan da ba su ma da rai, magana itatuwa ko duwatsu, ba zai sanya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ji wani yaren ba Larabci ba idan buƙata aka ta kama, ko idan manzo Allah ya so ya magana da yaren da ba Larabci ba? Allah ba zai iya sa manzo Allah ya haka ba, ko ba zai bashi ikon yin haka ba? Allah da ya sa Annabi Isa dan Maryam alaihi salam yayi magana da Larabci, yayi magana yana zanin goyo, Annabi Isa yayi magana tare da cewa bai koyi yare ba a lokacin, yana ma jariri, mu'jiza ta sa ya magana. Shin Allah ba zai iya sa wannan mu'jiza a tattare da manzon Allah, annabi ya magana da wani yare ba Larabci ba? Akwai abin mamaki a cikin irin waɗannan maganganu na waɗannan mutane na rashin sa hankali da faɗa tunani a cikin abin da ya shafi wato dalilai, har ma abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su suna ɗauka annabi kawai kamar halin manzon Allah ne kawai, yadda suke ɗauka kansu haka annabi suke kwatanta kansu da shi, haka ne yake bayyana daga gare su. Amma ban da haka, wannan magana ai ko da babu wani unwani a cikin dalilai na shari'a da ya zo da ya nuna manzo Allah, ko kuma a hadisin littattafai da ya nuna, musamman a littattafan kuku da yake nuna annabi yana magana da wani yare, to ai ka sa tunanin ka zaka fahimci abu ne mai sauƙi annabi ya magana da wani yare ba Larabci ba. Kai kanka a wannan zamanin da muke ciki, wato bature kafiri ma da ba komai ba, wanda ba kowan kowa ba, ya iya samar da wani abu, ya kirkiri wani abu da za a sama a kunnanka, wani ya magana da wani yare tare take abin nan ya tarjama maka, ko wata na'ura ta tarjama maka kai tsaye ka ji me yake faɗa. To wanda ya yi wannan, Allah ya hore masa ya wannan, shin ba zai hore wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake khalifan Allah a bayan ƙasa, hujjar Allah, yayi magana da wani yare ba Larabci ba, tare da cewa shi ba Larabe ne? Shin duk waɗanda suke zuwa su tattaru su je su kai gaisuwa ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba Laraba ba, daga yaruka mabambanta na duniya, lokacin da suke gaishe da manzo Allah, suke masa sallama, suke faɗa wato abin da za su faɗa na addu'a inda manzo Allah yake, shin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama baya jin su ne? Allah ba zai jiyar da shi abin da suke faɗa ba? Ko su ma larabci suke rikidewa in mutum ya je gaban annabi? Kowa ya san waɗansu ba san ma me larabci ba.
Amma za su je su ringa addu'a, suna roƙon Allah subhanahu wata'ala, suna tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk da ku ba ku yarda da tawassuli ba, amma wannan lokacin da mutane suke magana a gaban raudar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kowa ya san annabi yana ji, Allah yana jiyar da shi. To da ta Allah yake jiyar da shi? Da haka manzo Allah zai fahimta ya ji. Kwata kwata ma a haƙƙin annabi ya kamata a kawo wannan magana ba, saboda akwai nau'i na rashin ladabi. Akwai dalilai da tarin da yawa da Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, da Allah ya sanar da annabi Adam sunaye, wasu ruwayoyin suka ce yaruka ne. To Allah da ya sanar da annabi Adam waɗannan abubuwan, shin ba zai ba wa manzon Allah iko da kudura da wato da ta yadda zai yi magana da wani yare ba? Wanda manzon Allah shine shugaban halitta ga baki ɗaya, shine jagoran halitta ga baki ɗaya, shine khalifan Allah a bayan ƙasa. Mu dama ba a maganar mu a cikin littattafan mu wannan wata mas'ala ce, yana daga cikin tabbatattun aƙidu cewa ba ma manzan Allah ba, wato a immata ahlul bait alaihi wasalam da suke jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, zababbu daga cikin zuri'arsa, mu a wajen mu suna jin yaruka da yawa barkatai, tare da cewa Larabawa ne. Imam Ali alaihi salam ya ga dama zai magana da yare fiye da ba Larabci, fiye da yaruka barkatai, in ya ga dama zai magana da su, saboda hujjar Allah ne, khalifan Allah ne a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dole ya zama haka. Kuma wani dalili na hankali, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama dan yana dogara da waɗanda suke tarjama masa wato ainihin a yare ko abin da ya kama da haka, wato ko waɗanda suke masa rubutu a tura a sarakuna, ta yi wani ya dogara da wannan dalilin ya ce ai shine yasa annabi baya, yasa annabi kawai iya Larabci yake ji. To yanzu a ɗauka cewa manzo Allah yana wani guri da babu wanda zai mai tarjama ko ya fassara masa, sai wasu suka kawo mai koke, su bi ƙara, su bi sun yi saɓani. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kun ce baya jin Larabci, baya jin wani yare da ba Larabci. Su kuma waɗanda suka kawo wato koke ko ƙara wajen annabi ba sa jin wani yare da ba Larabci ba, ga shi kuma babu ɗan tsakiya a ciki. Kuma manzo Allah shine mai kiyaye shari'a, mai isar da saƙon Allah, mai hukunci. To yanzu ya annabi zai da waɗannan? Sai ya kore su shikenan, a addala shari'a, ya ce ku tafi, ba na jin yaran ku, ko ya musu ishara ya ce ba na jin yaran ku, kuma babu wanda zai tarjama, tunda mun ɗauka a misalin da muka baya babu wato ainihin wanda zai tarjama. Kaga dole ya zama kenan Allah a lokacin ko da mu'jiza ne ya sa annabi ya magana, ya yi magana da yaran su wannan da suka kawo koken. Shin Annabi Ibrahim da ya tsallaka ruwa bayan ya bar Iraki ya koma Palestine ko ya to Hijaz, da wani yare Annabi Ibrahim yake magana? Wannan abubuwan wato ainihin wato akwai nau'i na toshewar basira ma. Sannan abu na biyu da nake so in yi magana, na gaba ta biyu da nake so in magana da ita, in magana akan ta, akan wannan matsala, waɗannan mutanen duk sanda za a yi magana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗannan abubuwan da yake bayyana a gare su na rashin ladabi. Yanzu yana magana annabi amma yana ƙyaƙyata dariya, ba ladabi. Ana magana shugaba sallah, ko da yana yi wani raddi, ba na tare da wanda yake wa raddi a cikin maganar da ya faɗa, amma menene, ana magana shugaba ladabi ake yi. Wanda wannan da cikin dalilan da ya jawo ka saboda kasancewarsu wato ainihin rashin yadda da maulidi, wato wannan ladabi da ake koya a wajen maulidi ga manzo Allah, ana karanta tarihin annabi da yaban annabi, mutum ya zamanto yana ladabi a cikin haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da a wajen maulidi ake koya. Su kuma maulidi shine abin yaƙar su, shi suke yaƙa. Da haka ya zamanto ba su da wannan shu'uri da jin girma na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk wanda yake ya koyi ya ladabta a makarantar maulidi da makarantar koyar tarbiyya ta girmama annabi, ba za a zo ana magana shugaba yana magana shugaba yana kyakkyata dariya ba, yana dariya, ba ladabi, babu nutsuwa. Kana magana shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wannan abin takaici ne. Da haka mu aqidar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana jin fiye da Larabci, ko da ba Larabe ne shi, amma in ya so ko da mu'jiza zai yi, ko da mu'jiza zai yi. Kuma ko ilimin zamani na yanzu ya tabbatar mana da a ce mutum wato wanda ba musulmi ba, kafiri ma yana iya yin magana, wato yana iya kirkirar na'ura da za ta sa kai tsaye a fassara ma. Allah ya bashi wani, ya hore masa shi. Allah ba zai hore wa annabi ya sa mai wannan ikon a tattare da shi ya bannan ba? Da haka waɗannan abubuwan wato ainihin mutane su ringa ladabi, su dinga girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da suke magana akan shugaba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.